بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز.
أعوذ نعم.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan majalisi a harabin masallacin Sabana Bank a birnin Sokoto a cikin wannan wata na Ramadan, inda muke haɗuwa a wannan lokaci cikin wannan wata mai albarka domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani tare da ikhlasi da husnul khatima. A yau muna cikin wuni na Laraba kenan ko? Laraba 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin suratul Nahl, mun kwana aya ta 101, za mu tashi ta 102 insha Allah. Walaqad na'lam.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana ayar da muka kwana cewa shi ke da iko wurin cancanza hukunce-hukunce cikin wahayinsa, kuma ta hanyar mala'ika ɗaya ne, shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Don haka yana iya aiko da saƙo daga baya kuma ya canza saboda hikima. Amma su waɗanda ba su yi imani ba sai suna suka ga haka nan, suna jingina abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna ganin kamar yana aiki ne da ra'ayinsa. Sai Allah ya yi masu raddi, ya ba su jawabi.
To kuma ga wata sabuwa. Allah ya ce wala qad na'lam, kuma haƙiƙa muna sani. Kaga yayi amfani da adawatu tawkid guda biyu, ga lamu tawdi alil qasam, ga qad. Haƙiƙa tabbas muna sanin annahum, ga wani tawkidi na uku, lalle sun mushrikai yaquluna suna cewa innama yu'allimuhu bashar, ai kawai mutum ne yake koyar da shi annabi sallallahu alaihi wasallama qur'ani. Wannan qur'anin da yake zuwa yana karanta wa mutane ba wahayi ne daga Allah ba, suke cewa wai wani mutum ne ke koya mashi, mutumin ma ba ajame ba balarabe ba. Malamai sun ce akwai wani mutum zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana Makka, wani bawa ne da aka kamo shi daga wata ƙasa cikin ƙasashen da aka ci su da yaƙi, ba ajame. To mutumin ya san attaura, matashin. To in yana karantawa, maza Allah sallallahu alaihi yakan je wurin shi ya dan zauna yana sauraren shi. To shine sai suka ce ahab, ai shi ke bashi Qur'ani, wai Qur'anin ma shi ke bashi. Shine suke cewa innama yu'allimuhu bashar, ai wani mutum ne ke koya mashi wannan Qur'anin, ai dan gidan, ai bawan gidan wani ne can yake koyo. Akwai ruwayan cewa kamar da Hafiz ibn Kathir ya faɗa, wani mutum ne da ya yi ridda, da ya shiga musulunci, Allah ya kare mu, sai ya fita musulunci. To da yake ya ga ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo wurin wannan mutum, yakan biyo wurin shi ya saurari at-taura, shi ya je shirya wannan ƙaryan dan ya bata addinin musulunci. Ya ce ai manzo Allah wurin wannan yaron yake zuwa yana samo Qur'ani, ai ba wahayi ne Allah ke yi mishi ba. Sai Allah ya yi musu raddi, ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilai, ai harshen nan da suke ilhadi zuwa gare shi, ilhadi shine karkacewa, a'jamiyun, ai ba ajami ne. Wannan mutumin da suke cewa shi ke koya manzo Allah Qur'ani, shi ba balarabe bane, bai iya larabci ba. Yaya za a yi ya shirya Qur'ani da larabci haka, wanda har ya gagari larabawa? An yi musu tahaddi, an yi musu takara su kawo ko sura ɗaya kamar shi, ba su iya kawowa ba. An ce su kawo ƙur'ani irin shi, ba su iya kawowa ba. An ce su kawo sura 10 sun kasa. An ce su kawo sura ɗaya sun kasa. Su larabawan masu fasaha ƙwararru cikin larabci, to ya za a yi wani baƙo wanda yake ba ajame, ƙila ba farise, a ce wai shi zai zo ya shirya wannan ƙur'ani ya ba manzon Allah? Kaga ya musu raddi ta hankali kenan, ta hanyar aikin hankali. A hankalce dai a duba a gani tsakani da Allah haka tana yiwa. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun, ai harshen da suke karkacewa zuwa gare shi suna cewa shi ke koya manzon Allah Qur'ani, shi harshen nashi ba balarabe bane. A'jamiyyun wa hadha, shi ko wannan Qur'ani lisanun arabiyyun, ai harshe ne na larabci, mubin, kuma mai bayani filla filla yadda kowa yake ganewa. Ta yaya za a yi wanda bai iya larabcin ba ya yi wannan ƙur'ani? Don haka da haka aka rusa wannan shubha, aka kawar da ita. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu sanin yadda ake raddi ga masu ilhadi, masu ƙoƙarin ɓata addinin musulunci ta hanyar jeho shubha wadda za ta ɓatar da wani da ke ciki ko wani wanda bai shigo ba. Dama duk inda ka ga mutane sun ɓace, to ɗayan uku ne manya-manya abubuwa, ko dai jahilci, ko son zuciya, ko shubha. In an ƙara a ce sha'awa, kwaɗai. Wayannan su ne wayanda suke ɓatar da mutane. To wannan shubha ce mai ƙarfi suka kawo don su ɓata wahayin Allah Alƙur'ani, sai Allah ya musu raddi da wannan magana. To ilhadi ɗin nan, kalmar yulhiduna min al-ilhad, al-ilhad huwa al-mailu. Malamai suna aqida suka ce ilhadi shine karkacewa, wato shi yasa aka ce ma ramin nan da ake na kabari Na gehe aka ce mai allahadu, saboda sai an gina uwa ta yi zurfi, sai a je gehe ta gabas, sai a gina inda za a sa mutum a karkace a kwance. To kaga ya zama karkace a cikin kabarin. Amma wanda ya zo tsakiya uwa sai a ce mishi ashaqqu, wanda allahadu din tafi. To don haka ilhadi kuma malaman aƙida sun yi muna bayanin sa, wato kashi biyu ne. Ana ilhadi cikin sunayen Allah, ana ilhadi cikin ayoyin Allah. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, wato ga Allah kadai sunayen nan suke mafi kyawu. Sunayen Allah kowanne mafi kyau ne, ba ma za ka ce masu kyawu ba, a'a, ka ce Allah yana da sunaye mafi kyau, domin sunayen shi su suka fi kowanne mai sunaye kyau. Fada'uhu biha, ku roƙe shi da su. Sai ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗanda suke ilhadi, suke karkacewa a cikin sunayen Allah. Sai yi zauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce da sannu za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce ilhadi cikin sunayen Allah shi ma ya kasu kashi uku zuwa huɗu. Na farko, mutum ya kira Allah da sunan da bai sa ma kanshi ba, manzo Allah bai sa mishi ba, kamar yadda kiristoci suke ce ma Allah uba, al'ab, shi ko annabi Isa su ce mishi al'ibnu, ɗa. Kaga wannan suna abun, Allah bai kira kanshi suna haka nan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi da wannan suna ba. Don haka duk wanda ya kirkiro ma Allah suna ya sa mashi wanda Allah bai sauka ba, to yayi mi? Yayi ilhadi. Na biyu, mutum ya yi musun suna cikin sunayen Allah. Allah ya ambaci kanshi da suna, sai mutum ya ce bai yarda da wannan sunan ba daga cikin sunayensa. Kaga ya zama akasin wancan. Wancan ya kago wanda babu, wannan kuma ya kore abin da ke akwai. Kamar yadda mushrikan Makka suka yi musun sunan Allah Ar-Rahman. Wa idza qila lahum wasjudu lir-Rahman.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Sai ya tabbatar da su ne ya ce qul ud'u Allah wa ud'u ar-Rahman.
الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce idan aka ce musu ku yi sujada ga Ar-Rahman, sai su ce waye Rahman? Su ba san waye Ar-Rahman ba, ba san Ar-Rahman ba. Sai Allah ya ce ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, duk sunaye ne na Allah. Allah yana da sunaye mafi kyau. Kamar yadda ya zo lokacin da manzon sallallahu alaihi wa alihi sallam ya je sulhun Hudaybiya, za a rubuta ka'idar sulhu. Ya ce masa na Ali ya rubuta abin da suka yi ittifaki da wakilin Qurayshawa shine Suhail. Sai ce ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhailu dan Amr ya ce a'a, kada a ce bismillahir rahmanir rahim, sai dai a ce bismikallahumma. Su ba san ar-rahman ba. Kaga sun yi musu mi? Sun yi musun sunan Allah ar-rahman. To musun suna daga cikin sunayen Allah ilhadi ne, wanda mushrikai sun yi shi da masu koyi da su. Allah shi kare mu. Ilhadi na uku cikin sunayensa akwai wato mutum ya yi musun abun da suna ke nunawa, ya yarda da sunan amma ya kore ma'anan. Allahu ar-Rahman ar-Rahim har zuwa ƙarshe. Akwai 'yan bid'a ko ta mu'tazila ko ta wato khawarij da sauran wato 'yan bid'a da suke musun 'yan ƙadariya da suke musun ma'anoni daga sunayen Allah. Wa'yansu suna tabbatar da sunan amma su ce bai da ma'ana, ba su yadda Allah subhanahu wa ta'ala a ce mishi ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Quddus da ma'anoninsu ba. Wai in aka ba da wayannan su ma'anoni ga wayannan sunaye, ya zama Allah kamar ba ɗaya ba ne. Ya za a ce mishi mai rahama, a ce mishi kuma mai izza, a ce mishi kuma mai ji, mai gani? Duk wayannan abubuwa in aka ce yana da su, ai ya zama kaman shi ma ya zama halitta, an kamanta shi da bayi kenan. To duka wannan kuma abu ne wanda yake faɗa da abin da shi Allah ya tabbatar da shi. Don haka ya zama mi?
Ya zama ilhadi. To haka nan wajen dilalatul asma'i din shi ma akwai dilalatul tadabuq, akwai mudabaqa, akwai tadammun, akwai kuma iltizam, wanda magana ce doguwa cikin sha'anin aqida ga wannan fanni. Duk wanda ya musun ɗaya daga cikin wannan dilalat, to wannan yayi ilhadi a cikin sunayen Allah. A taƙaice, a dunkule, wannan shine ilhadi ɓangaren asma'ullahi husna. Idan muka koma wajen ayatullahi, Allah ya ce innal ladzina yulhiduna fi ayatillah.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladzina yulhiduna fi ayatina, lalle wayanda suke ilhadi cikin ayoyinmu. Kaga wannan aya ta tabbatar da ana ilhadi cikin me? Cikin ayoyin Allah, kamar yadda waccan ta tabbatar da ana ilhadi cikin sunayen Allah. To shi ma malamai sun dan tattauna akan shi, ilhadi cikin ayoyin Allah. Akwai ayatul lahil kauniyya, akwai ayatul lahi shar'iyya. Kowanne ana musu ilhadi. Ayatul lahil kauniyya halittun shi wanda ake gani, shi yasa wasu su ce kauniyya, wasu su ce mashhuda, wanda ake gani da ido. Mu ɗinnan bayan Allah mutane ayoyin Allah ne, domin muna zama alama wadda ke sa a gane Allah. Itatuwa, sama da ƙasa da sauran halittu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Don haka ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Idan ka je cikin wannan sura, suratul Rum, wa min ayatihi, na halittun Allah suna nan da yawa, ba sai mun je mu bi su duka ba. To a taƙaice misali ne ga cewa akwai ayoyin Allah na ɓangaren halitta. To akwai ilhadi da ake a cikinsu. Daga cikin ilhadi ga ayoyin Allah na halitta, ka ɗauki wannan halittun ka jingina halittar su ga wani istiƙilalan, ka ce ai ga wanda ya halicce su ba Allah ba, ko ka ce sun halicci kansu haka kawai suka faru. Musun tabbatar da cewa Allah shi ya halicce su, wannan ilhadi ne. An gane ko? Na biyu, ko ka ce a'a, musharaka suka yi da Allah da wani suka yi su, suka halicci sama da ƙasa, ko mutane ko aljannu ko itatuwa ko tsuntsaye ko dabbobi ko ƙwari, duk sauran halittu ko kiyashi, ka jingina halittar shiga wani Allah, ka yi ilhadi. Ko kuma ka ce tarayya suka yi da Allah suka yi shi, ka yi ilhadi. Abu na uku, ka ce a'a, ka yadda Allah shi ya halicce su shi kadai, ka yadda kun ba wanda ya tarayya da shi wurin halittar su, amma an taimaka mashi. Kaga dai ana nan dai kenan. To saboda haka kowanne daga cikin su ilhadi ne. Shine Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا.
min dunillah. Na'am. Wancan da suratul Saba'a, qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir.
من شرك من
Allah ya ce ka ce musu ku kira wanda kuke riya cewa abin bauta ne wanda ba Allah ba. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ba su mallaki ko misalin ƙwayar zarra ba a sama da ƙasa. Kaga babu wanda ke da su kenan sai wa? Sai shi kadai, shine istiqlalan. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, bai da wani abokin tarayya ga halittarsu, babu wanda ya kama mashi suka yi tarayya. Kaga biyu kenan. Wa ma lahu minhum min zahir, bai da wanda ya taimaka mishi. Kaga wannan matakai uku duka wannan aya ta hada su. Don haka wannan ɗaya daga cikin ukun nan ilhadi ne cikin ayoyin Allah na halitta. Idan ka je kuma cikin ayoyin Allah na shari'a, na littattafan shi da yake saukarwa, ayoyin Alkur'ani, ayoyin Attaura, ayoyin Injil, akwai ilhadi da ake a cikinsu. Na farko, ƙaryata ayoyin. Mutum ya yi musun wata aya ko wani hukunci da wata aya ta zo da shi, Kamar mutum ya ce bai da kissa Ashabul Kahfi ba misali, ko wata ya sauko, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, tsagewar wata, alqur'ani ya ambace shi. To duk wani abin da qur'ani ya zo da shi, idan mutum ya ƙaryata daga cikin su, to yayi ilhadi cikin ayoyin Allah na shari'a wanda ke cikin littafinsa. Ko kuma mutum ya yi ilhadi na biyu, ya ce wannan aya ɗin ya yi musu abin da ayar take karantarwa. Ko kuma mutum ya saba ma ayar, ya zaɓi tsarin sadaban saɓanin abin da aya ke karantarwa. Saboda haka ko da takazib, ko da wato musun ma'ana, ko kuma da wato ya ɗauka ya saba ma abin da aya take karantarwa, to kowanne daga cikinsu ilhadi ne. Don haka wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. To wannan duka layi ne na aqida wanda yana wajaba gare mu ɗaliban ilimi mu yi ƙoƙari mu riƙa lalleka su, muna karanta su, muna tantance su, domin mu iya kare addinin musulunci ta kowace hanya. Duk inda wani mai ilhadi ya shigo zai ɓata addinin musulunci, ko ta hanyar sunayen Allah da siffofinsa, ko kuma ta hanyar ayoyin Allah, ko na halitta ko na shari'a, gaba ɗaya zan muna iya kare addinin musulunci. Wannan haƙƙi ne gare mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ana iya duba littafin wato Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad bin Salih al-Usaimin rahimahullah, yayi wannan bayanai duka filla filla, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan harshe ne na larabci mai bayani, Allah ya azurta mu da fahimtarsa. To sai Allah ya ce
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna bi ayatillah, lalle waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah. To wayannan ayoyi waɗanne kenan? Kauniyya ko shar'iyya? Ayoyin Allah na shari'a ake magana ana, domin kamar yadda ya ce wa iza baddalna ayatan makana aya, kaga maganar aya ta Qur'ani ake yi. Haka nan Qur'ani da suka ce wai wani mutum ke koya mishi, kaga yana cikin ayoyin Allah na shari'a. To sai Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna bi ayatillah, lalle waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, wato shi alqur'anin nan da suka ce wani ya koyar da manzon Allah shi, ba Allah ne ya saukan mai da shi ba, sai imani da wannan littafin? Ai ba su yi imani ba. To wayannan da ba su imani da shi, la yahdihimullah, Allah bai shirye da su. Dama ya ce yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ba wanda yake batarwa da shi sai fasikai, su ne waɗanda suke karkacewa daga littafin nan, daga imani da shi. Don haka rashin imanin su ya sabbaban musu bata, ya sabbaban musu hasara da bata da iyaka. Walahum azabun alim, kuma suna da wata irin azaba mai radadi a ranar tashin kiyama. Za su rayu nan duniya a cikin bata ta rashin shiriya akan littafin Allah, tunda ba su yi imani da shi ba, kuma a lahira su tashi cikin azaba. Allah ka kare mu daga ko ɗaya daga cikin su. Sai Allah ya ce
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba, ai kawai wanda ke kirkira ƙarya, allazina la yu'minuna bi ayatillah, su ne waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, su ne ke yi ma Allah ƙarya su ce Allah ya ce bai ce ba, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin su, balle a ce ya ƙago Qur'ani ko wani ya ƙago ya bashi. Don haka waɗanda ke wannan magana su ce ai Qur'ani ƙago shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to rashin imanin su da ayoyin Allah shi ya kai su ga wannan magana. Don haka waɗanda ba su imani da ayoyin Allah ba su ke ƙirƙira ƙarya su jingina ma Allah. Wa ula'ika humul kadhibun, kuma waɗannan su ne masu ƙarya, su ne maƙaryata. Don haka duka wannan ayoyin Allah ana magana na shari'a kenan. Na'am.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Sannan Allah ya kawo kuma wato wata mafita da uzuri ga masu imani idan sun ka shiga cikin halin jarabawa. Yana yi wa mutum yana mai imani ya samu kansa cikin wani hali, ya shiga hannun maƙiya Allah kafirai, su fitine shi, su nemi azabtar da shi ko su azabtar da shi, su nemi raba shi da addininsa. To a wannan hali yana da zaɓi ɗayan biyu: ko dai na farko ya yi haƙuri duk azabar da za a yi mai, ya ƙi dawowa, ya ƙi yin ridda, ya ƙi faɗin suka ga addinin musulunci, ya ƙi janyewa daga imaninsa, ya tsaya daren daƙam akan cewa shi musulmi ne. Duk abin da za a yi a kaɗa a raya, yana nan mumininsa. Idan yana da ƙarfin imanin da zai jajirce haka, sai irin na Bilal. Bilal an yi mishi azaba kala-kala, har ta kai banda duka da ɗaɗara mishi wuta da shanya shi ga rana. To idan an shanya shi ga rana ya gasu, ya gasu, ga yunwa ga kishi, sai a samu dutse mai nauyi ya sha rana ya yi zafi, inda za a ɗora ɗanyen nama zai gasu. Sai a zo a mulmulo shi, ba a iya ɗauka, a mulmulo shi a zo a ɗora mishi ga ciki ko ga ƙirji, a ce ya faɗi wata kalma ɗaya wadda take suka ga addinin musulunci, ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya soki Alƙur'ani ko ya soki Allah, ya yarda da cewa akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba. Sai ya ce ahad, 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 ahad. Ya ce inda ya san akwai wata kalma da ta ɓata musu rai banda ya ce ahad, da ya faɗe ta. Sun azabtar da shi, sun azabtar da shi, ta kai sun ce kai mu ma da ke maka azaba mun gaji, ka dai samu wata kalma ta suka ga addinin musulunci ta zama yabo ga gumakanmu, kawai mu rabu da kai ka huta mu huta. Ya ce harshe na bai iya faɗi. Kuma Allah ya ja rayuwar shi bai mutu ba. Azaba ta kai azaba. To amma akwai wani cikin sahabbai da aka azabtar da shi, an kashe baban shi Ammar Yasir kenan, an kashe mahaifiyarsa, ita ce farkon wadda ta yi shahada a musulunci. Da shi da babansa Yasir da mamarsa Sumayya, dukkansu an kama su, duk suna ƙarƙashin bauta ga wani mushriki. Ya azabtar da su dare da rana, dare da rana, kowane lokaci. Su iyayen har sun yi shahada, shi kaɗai ya rage. Ya ga mutuwar uwar shi, ya ga mutuwar baban shi, shi ma aka ci gaba da azabtar da shi, shi ma ko ya bari ko ya ja baya ko kuma a ci gaba da azabtar da shi har ya mutu. Abin ya kai inda ya kai ƙarshen haƙurinsa, sai ya faɗi wata kalma ta suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ce to shikenan tashi, suka sake shi. Yayi sauri ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ma zalu ma'i hatta niltu mink. Manzon Allah ba su gushe suna min azaba ba sai da na soke ka, sai da na yi wani kalmar zagi gare ka ya manzon Allah. Ya manzon Allah, ina zan samu mafita? Ya ce ya kake jin zuciyarka ko da kai wannan kalma? Sai ce muduma innan bil iman, ina jin ta cike da imani, ba abin da ya rage. Sai ce in adu fa'ud, in sun ƙara yi ma haka nan ka ƙara yin haka nan ka hita. Sai Allah ya saukar da wannan aya, shine sababin nuzul. Allah ya ce man kafara billah, duk wanda ya kafirce ma Allah, yayi abin da ke kafirta shi na ridda, kamar ya zagi Allah ko ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani daga cikin manzanni, ko ya zagi alkur'ani, ko ya sujada ga gunki ko wani bawa cikin bayan Allah, da duka sauran abubuwan da ke sa a yi ridda, wanda duk yayi kafirci min ba'da imanihi, bayan imaninsa da yayi imani, sai Allah ya istisna'i ya ce illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta ma, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhali zuciyarsa na natse da imani, cikin zuciyar shi yana nan da yaddan shi da Allah, ko da ya zagi Allah babu na ƙasa a cikin zuciyarsa, ko da ya zagi manzon Allah ba da gaske yake yi ba, ko da ya zagi alkur'ani ba da gaske yake yi ba, zuciyar shi na nan da imani da Allah da dukkan rukunan imani. Ya faɗi haka dai da halshe dan ɗaya ya samu kuɓuta daga azaba. Sai Allah ya ce Wannan bai ciki. Abinda za a faɗa na sakamakon wanda ya kafirce bai cikin wannan sakamakon shi wanda aka tilasta. Sai ce walakin, sai dai wanda ake nufin zai shiga cikin wannan alƙawalin azaba, man sharaha bil kufri sadara, shine wanda ya shinhiɗa ƙirjinsa ga kafirci, ya faɗi kafirci zuciyar shi ta amince, to wannan shine zai samu wannan alƙawali. Fa alaihim ghadabun min Allah. To wayannan kam da suka kafirce da gaske har ga zuciyarsu, to wannan suna da hushi na Allah. Allah ya yi hushi da su. In ko Allah ya hushi da mutum, me zai yi mishi? Azaba zai yi mashi. Walahum azabun azim, kuma suna da wata irin azaba mai girma. To da sauka wannan aya, Ammar sai ya samu mafita, ya zama addinin shi na nan lafiya lau, ba sai ya sake kalmar shahada ba. Amma da sahabbai har sun ɗauki magana an yayata, ana ta magana tsakani, subhanallahi, Ammar ya yi hasarar duk wahalar da ya sha, gashi can ya yi kalmar zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka yanzu ya yi rushe addininsa. Sai Allah ya saukar da aya ga tana ana karantawa har ƙarshen duniya, ta zama wato mafita a gare shi, ta wanke shi, ta wanke masa imaninsa, saboda yana cikin man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Akwai wani kuma Abdullahi bin Huzafa, shi ma Hafiz Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Abdullahi dan Huzafa sun je wani yaƙi, sai aka samu nasara akan muminai, aka kama su da shi da wasu musulmai, aka kai su wurin sarkin Rumawa. Turawa ne suka yaƙe su, Rumawa suka kama su. Da aka je da su can, sai shi sarkin Rum ya kira shi, ya ce a zo mai da shi wannan matsayin shi na babba cikinsu. Ya ce masa, ka koma Kirista, na ma alƙawalin zan baka mulki cikin sarauta na, sannan kuma zan auren maka da ɗiyata, ɗiyar sarki. Sarkin me? Sarkin kafirai kenan. Zai ba shi ɗiyar shi, ɗiyar sarki, sannan kuma ya ba shi sarauta. Sai ce wallahi ko da za ka bani duk abin da ka mallaka da abin da duk Larabawa suka mallaka, wallahi ba zan ba addinin Annabi Muhammad ba. Ɗara fata ayin, ya ce ko da kyaftawa ido ba zan canza addini na ba. Ya ce ko aiko zan kashe ka. Ya ce ga ka gani, bismillah, kai ka sani. Yasa aka je aka gicciye shi, irin ɗaure wannan da suke a sa mutum can sama a gicciye, a ɗaure hannuwa nan, a ɗaure hannuwa nan, a ɗaure ƙafafu, a bar shi can rataye sama. Sai ya ce a kirawo mishi mahalba, suka zo da kibau suka dinga halbi. Ya ce a halbi hannuwan shi da ƙafafuwan shi kawai. Aka yi ta halbin shi, aka yi ta halbin shi, ya ji dai bai canza ba, bai tangada ba. Ya ce su dakata haka nan, a sauko da shi. Aka sauko da shi. Ya ce ka canza addininka, abinda na gaya ma kenan. Ya ce wallahi ba zan canza ba, ina nan ga imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aje a kamo, a samo sa, akwai wani sa da yake da shi na dalma, butun butumi ne na sa, amma na dalma ne. Kun san dalma tana ɗaukar wuta zafi. To aka gasa ta, aka gasa sannan ya gasu, ya ɗauki zafi. Sai aka ya ce a ɗauko cikin musulman nan da ke tare da shi. Aka ɗauko ɗaya, ya ce a jefa shi a kan san. Aka jefa shi, nan take naman shi ya narke sai ƙasusuwa. Ya ce to me ka ce? Saura kai, kai za a kai wurin nan. Ya ce ina nan akan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ya ce aje a jefa shi ma. Aka ɗauke shi za a je da shi, sai fashe da kuka. Sai ce a dawo da shi. Aka dawo da shi, ya ce kakka yi tsammanin na yi kuka ne don tsoron mutuwa, baƙin ciki nake yi, yanzu za a jefa ni cikin wannan wutan, rai guda ke gare ni zai ƙare. Wallahi gurin nake a ce ina da rayuka masu yawa adadin gashin jikina, a ce ina da rayuka daban-daban iyakai yawan gashin jikina, kai taimin azaba don Allah har su ƙare in kwashi lada mai yawa. Amma yanzu da ka jefa ni shikenan, azaban nan da nake ɗiba ina samun lada ta ƙare, ta tsaya. Wannan shi yasa ni kuka, kaka ɗauka wai wato tsoron wuta nake yi. Ya ce to ba zan kashe kaɗin ba yanzu. Ya ce a je a aje shi kurkuku, kada a bashi ci, kada a bashi sha. Ya yi kwanaki ba ci ba sha, sai da ya tabbatar da ya galabaita kuma Sai ce a kai mai giya da naman alade, su ne zai ci abinci da su. Aka kai mashi, tun da ya duba ya ga naman alade ne da giya, sai ya kau da kai, bai sake kallon su ba. Ya ce a zo da shi. Aka zo da shi, sai ya ce mashi, me yasa baka ci ba? Ya ce ai na san sun halatta gare ni in ci, ai musulunci ya halatta wa mutum in ya shiga lalura ya yi mi ya ci ko mene ne. Fama na ɗurra gaira bagin wala adin fala isma alai. Da lahamul hinziri da ma uhilla li ghairi Allah, duka Allah ya ce in ka shiga lalura ka ci. Na san sun halatta ina iya in ci dan kada in mutu din, amma ina gudun in ci wannan naman ka samu kalma da za ka gaya mini tashan mata akan addini na, ka ce wato na kasa bani ya cin mini, na ga uwar bari na ci abin da kuke ci wanda muka ce haramun ne, shi yasa na haƙura da halas ɗin da in ƙara tsare mutuncin addini na da mutunci na. To wannan duka malamai suka ce misali ne da shi da kissa Bilal da ire-irensu waɗanda aka nemi rayuwarsu ko su ko rayuwarsu ko addininsu, suka zaɓi addininsu. To wannan aka ce yana cikin dalilin da ke nuna cewa ya halatta ka ba da rai ka ƙin riddan ko da an tilasta ka. Amma in ka ga ba ka iyawa, ka ga matsala, ka ga azaba, za a kashe ko za a illanta ka, to ya halatta ka yi wata kalma ta suka, ta ɓatawa ko kuma ta riddadin, in dai bata kai ga zuciyarka ba, don ka samu ka fita. Ya zama kana da hanya guda biyu kenan: ko ka yi haƙuri duk abin da zai same ka ya same ka, ko kuma ka yi mi ka faɗa da baki, harshe bai yadda, zuciya bata yadda ba, sai ka zama daidai da wannan aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Akwai wani hadisin Bukhari har yau, wayansu mutane da suka yi tafiya su biyu musulmai, aka tare su a wani gari inda wasu mushrikai, sai aka ce masu su samu su yi sujada ga gunki, ga gunki nan da ake bauta masu, sai mai sujada. Suka ce ba za su yi ba, domin wannan ya saba ma addininsu. Aka ce lalle ko in ba su yi ba za a kashe su. Suka ce sai dai a kashe su. To sai aka ce to su samu ko da wani abu su bayar sadaka ga gunkin nan, ya zama sun kusance shi da bauta da wani abu. Suka ce ba su da abin da za su bayar. Aka ce ko kuda ne, kuje kenan ko, kada mu je Kano, ko kuje su ɗauka su bayar. To su kan ɗaya sai kama kuje ya bayar, aka bashi ya wuce. Shi kuma ɗaya aka ce to kai ma kamo ka bayar, ya ce ba abin da zan iya bayarwa in bauta ma wani Allah. Sai aka kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya shiga wuta saboda kuje, wani kuma ya shiga aljanna saboda kuje. To nan kuma ya kenan? Mutuwa kashe su za a yi. Wannan sai ba da kujen dan ya kuɓuta, wannan kuma ya kiya, aka kashe shi. Annabi ya ce wannan ya shiga aljanna, wannan ya shiga wuta. To menene ya same shi? Ya magana illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Malamai suka ce shi wannan ya bayar ne yana da wato gamsuwa da abin nan da ya bayar, shi yasa ya shiga wuta. Wannan kuma dama shi min babu aula, shi akan hujja yake, ya dama bai yadda ba. Saboda haka shi wannan bai nuna wata turjiya ko kuma zamewa ko kuma rashin yardar shi gaba da wata sadaka don kusanci ga wani Allah ba. Don haka shi yasa shi kam aka tabbatar mai da cewa dan wuta ne. Don haka ya danganci abin da ke cikin zuciyar shi nana da alaka da aikin da ya aikata. Don haka muna fata Allah shi kare mu daga fitina, Allah shi kare mu daga musiba wadda ke da matsala da barazana ga imaninmu. Sai Allah ya ce walahum azabun azim zalika bi annahum.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Zalika, wannan azaba da Allah ya tanadar mu wanda ya ridda, mutum ya shiga musulunci, ya fahimci muhimmancin musulunci, ya tabbatar da gaskiya ne, amma daga baya ya ridda ya fita ya koma kafirci. Zalika, wannan abin da yasa aka yi musu haka, bi annahu mustahabbul hayatad dunya, domin sun so rayuwar duniya, sun zaɓe ta, alal akhirati, akan lahira.
Wanda duk ya ba addinin musulunci ya fita saboda Allah zai ce dan ya gano addinin ba gaskiya ba ne? Wallahi bai yiwa, sai dai dan kwaɗayin abin duniya. Inda duk kaga mutum ya shiga musulunci ya fita, to tabbas wani abin duniya ya hango. Kamar yanzu a ce ka ga Bahaushe cikin Kiristanci ko Bafilatani, musamman na ƙasar na yankin nan namu Hausa, in ka ga Bahaushe ko Bahillaci cikin addinin Kirista, anya akwai abin da ya hango, kwaɗayi ne. Shine bi annahu mustahabbul hayatar duniya alal akhirah, dan sun zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Ai kun ji wani labari da ake faɗi na wani ɗan ƙwaya da ya je coci cewa ya koma Kirista, fastoci na ta murna, aka taso aka kewaye shi ana ta yi mishi hidima, aka ce to za a yi mishi baptisma, za a yi mishi wankan tsarki. Da aka zo ana yi mishi, ana bashi irin tasu kalma da ake faɗa a shiga. To ka ce kai ka yarda da Yesu, ya ce ya yarda da Yesu. Ka yarda da kaza, ya ce ya yarda da kaza. Ka ce ka yarda Allah uku ne, ya ce haba da Allah ka kuma shi dan iska mana. Sai ka ce wanda bai karanta kul huwallahu ba. Ya haliki ya tashi ke rago ya tada balli. Duk abin da aka ce ya faɗa ya faɗa, amma tun da aka je aka ce ya ce Allah uku ne, sai ya ce haba ka kuma shi dan iska. Sai ka ce wanda bai karanta kul huwallahu ba. Daga nan sai murna ta koma ciki. To ka duba dan ƙwaya fa kenan, wanda jahili ne bai san komai ba, amma bai yadda ya ce Allah uku ba. To saboda haka in dai imani ya shiga mutum, ya shiga imani, ya shiga musulunci, kuma da gaske ya shiga ba da munahici ba, in kaga ya fita, istahabbal hayatar duniya alal akhirah, dan duniya ne, neman abinci kawai yake, yana neman ya tara kuɗi ne wanda ba su amfanin shi duniyar shi ko lahirar shi. Allah shi kare mu. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, la yahdi alqawmal kafirin, Allah bai shigar da mutane wanda suke kafirai. Akwai wani mutum zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya samu shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kai an sa cikin sakatarorin Qur'ani, yana cikin masu rubuta wahayi an saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai kuma ya ridda, ya fita musulunci, ya koma wani wuri ya zauna, ya taɓata addinin musulunci. Yana nan ana ta alfahari da haka, ana ta kuri da haka. Shi kenan sai kuma Allah ya kawo ajalin shi ya mutu. Aiko da aka je gina kabarin shi, kabarin ya gagara. An gina ramin, in aka zo sa shi aka rufe, sai ƙasa ta yi waje da shi. A sake tonawa a rufe, ƙasa ta sake waje da shi. Ƙarshe aka ce a kai shi daji a jefar da shi, ƙasa ba ta karɓe shi ba. Saboda mi? Saboda ya yi mugun cin amana. Wai sai ya je yana cewa mutane, ai duk ƙur'anin nan da ke karantawa ni ke rubuta mashi, ai bai iya ba, ni ke koya mashi. Saboda ya gami shi an sa cikin sakatarori, sai ya amfani da wannan dama, sai ya sa wannan shubha ya ƙara batar da wasu mutane. Kaga kafara wa sadda an sabilillah, ya kafirce kuma ya yi ya tare wasu daga hanyar Allah. Allah shi kare mu daga hadari. Don haka wallahi wanda duk ya samu tabbata akan imani ya gode Allah, Allah ƙara muna. Sai Allah ya ce
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
La jaram.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Ula'ika, wayannan da suka yi ridda suka shiga musulunci suka fita, subhanallah, allazina daba Allahu ala qulubihim, su ne wayanda Allah ya rufe zukatansu, imani bai shiga, Allah ya yi hushi da su, sun tafi kenan. Amma bai hana kuma ga wani ya dawo ya gyara. Akwai wanda sun yi riddadin sun tafi, amma kuma ashe suna da rabo, suka dawo kuma suka tuba, tubansu yayi kyau, abun falala ce ta Allah. Amma wanda Allah ya riga ya rufe zuciyar shi, daba Allahu ala qulubihim, ba su dawowa. Ulaika allazina daba Allahu ala qulubihim, wayannan su ne da Allah ya rufe zukatansu, wa sam'ihim, ya rufe jin su daga jin gaskiya, Wa absarihim, ya rufe idanunsu daga ganin gaskiya. Wa ula'ika humul ghafilun, kuma wayannan su ne rabkanannu wayanda suke sun shagala da duniya bisa ga lahira. La jarama, gaskiya ne, babu shakka, annahum, lalle su, fil akhirati, a lahira, humul khasirun, su ne masu hasara, domin sun kama hanyar aljanna suka canza, suka kama hanyar wuta suka mutu a haka. Wayannan sun yi hasara domin sun yi mummunan canji. Allah shi kare mu. Na'am.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wayannan kuma wayansu bayan Allah ne su ma, wayanda su kuma sun musulunta amma suna can ƙarƙashin kafirai a Makka. Bayan an yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai sun yi hijira sun koma Madina, an samu yanci, ana can ana walwala cikin addinin musulunci. Amma su kuma nan an hana su yin hijira din, an fi ƙarfin su, kuma aka ci gaba da azabtar da su hatta kai suka yi wata kalma marar daɗi ga addini, hatta kai aka sa su aikata abubuwan da ba su dace ba, hatta kai aka sa su ci ko shan abun da bai dace ba. Suna cikin wannan hali sai Allah ya kawo wata dama, sai suka gudu suka yi hijira suka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka shiga cikin mu'minai, aka ci gaba da jihadi da su, ana yaƙar maƙiya Allah da su. To su ne su ma Allah ya saukar da wannan aya ya faɗi matsayinsu. Sai Allah ya ce summa inna rabbaka, sannan lalle Allah mahaliccinka, lillazina hajaru, ga wayannan da suka yi hijira, min ba'di ma futunu, bayan an fitine su da a gida har an sa su sai abin da bai dace ba ɗin nan, sun majahadu, sannan suka yi jihadi bayan hijira, wa sabaru, suka yi haƙuri ga walakancin da suka gani. Inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, min ba'diha, bayan wannan hijirar da jihadin da haƙurin da suka yi, lagafurur rahim, wallahi mai gafara ne a gare su, mai rahama ne a gare su. Allah ya yahi musu wancan matsalar da suka samu na yin abubuwan da ba su dace ba kamin hijira saboda ganin wahala. Saboda haka imani jama'a mataki-mataki ne. Abinda wani ke iya haƙuri da shi, wani bai iya haƙuri da shi. Wani ma za ka ga bai iya haƙuri in bai da kuɗi, bai iya tsaya ya bi Allah da kyau, wai sai yana da kuɗi. In ba haka ba lalle in dai bai da kuɗi ko zai yi sata, ko zai yi mi, ko zai yi damfara, ko zai yi ƙarya don ya ci abinci. Yana nan da imanin kuma da addinin. Wani ko duk yadda ta kaɗa bai yadda ya ci haram, bai yadda. Duk yadda talauci ya kai mishi bai yin sata. Duk yadda talauci ya kai mishi bai yadda ya ƙarya don ya ci abinci ba. Akwai su ko babu su? To mai fata Allah ya sa mu cikin ina? Cikin wayannan masu haƙurin. In ba da haƙuri ba kowa ai sai bi wannan hanya don ya samu shi ma ya ji daɗi. Amma jin daɗin ai ba dole ba ne. In bai samu ba ai haƙuri. Kaga su wayannan sun ma ina rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futunu thumma jahadu wa sabaru. Ka duba ka gani, sun samu sun yi hijira, sannan kuma sun yi jihadi, sannan sun yi haƙuri. To amma wani tun da ya ga wahala ya ce a'a shi ya fasa, shi kenan ya dawo cikin kafirci, aka yi ta tafiya da shi har ya mutu haka nan. To haka ne wajen aƙida sai an yi haƙuri, wajen ibada sai an yi haƙuri, wajen mu'amala sai an yi haƙuri, wajen kwaɗayin abin duniya sha'awa sai an yi haƙuri, wajen ƙudurorin da shaiɗan ke kawowa ya zuga ka ko ya zuga ki, je ki yi kaza, je ka yi kaza, ɗauku kaza, faɗi kaza, aikata kaza, duka sai ka auna Allah yana so, eh to ka yi. Shi ko shaiɗan bai cewa abin da Allah ke so. A'a Allah baya so, to ka haƙura. Kwana nawa ne duniyar za ta ƙare? Ai za ta ƙare. Za ka je can inda za ka cimma sakamakon wannan haƙurin. Innama yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ladan masu haƙuri Allah bai ma iyakance ta bai ce za a cika musu ladan su ba tare da lisahi ba. Allah zai ba su sakamako cikin aljanna wanda ba iyaka. Allah ka azurta mu da haƙuri. Allah kuma ka wadata mu wadatar da ba za ta ɗauke hankalinmu ga addini ba, ba za ta kuma wato raba mu da addinin ba. Allah ka kare mu ga talaucin da zai shigaltar da mu daga riko da gaskiya. Alhamdulillah, sai Allah ya ce
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Na'am. Yawma ta'ati kullu nafsin, ranar da kowace rayuwa za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana kare kanta. Shine mujadala din. Dama mujadala jidali, ma'ana jayayya, ma'ana kare kai. Wato ranar tashin kiyama kenan, kowa zai zo shi da kansa zai kare kansa. Za a yi mai tambayoyi ya ba da ansa, ba wanda zai zo tsaya maka a yi maka tambaya ya ba da ansa, ko akwai shi? Babu shi. Don haka kenan ya kamata ka shirya gaskiya, ka shirya alheri wanda yake shi za a tambaye ka ba da ansa. In ka yadda ka saki gaskiya, ka aikata aikin rashin gaskiya, to za ka zo kai za ka kare kanka. Yau mata ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rayuwa za ta zo ta hajju an nafsiha, tana ƙoƙarin kare kanta. Laisa ahadun ya hajju anha, babu wanda zai tsaya maka ya kare ka. La abun wala bunun wala akhun wala zauja, babu uban da zai zo ya kare kawai ce ai shi babanka ne, bari ya tsaya maka, shi ma yana ce yana ta kan shi. Likulli mri'in minhum
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Kowa ta kansa yake. Baba ba zai zo ya tsaya maka ba, uwa ba za ta tsaya maka ba, ɗa ba zai tsaya maka ba, ba zai tsaya maki ba, ɗan uwanka ƙane kowa ba wanda zai zo ya tsaya maka. Mata ba ta tsaya wa miji, miji bai tsaya wa mata. Yau mata a te kullu nafsin, kullu ko tana cikin segul umum. Saboda haka kowa zai yi ma kansa lauya, babu lauyan da zaka ɗauko ya tsaya maka. Me yasa ka sha giya? Me yasa ka yi zina? Me yasa ka yi caca? Me yasa ka yi ƙarya? Me yasa ka ci haram? Kai zaka ba da bayani. Me yasa baka je masallaci kai jam'i ba? Me yasa baka yi iyayenka da'a ba? Me yasa baka yi azumin Ramadan ba? Me yasa, me yasa, me yasa? Duk abin da baka yi ba wanda Allah ya wajabta maka, za a tambaye ka dan me baka yi ba. Kai za ka yi bayani, ko ka hita ko ka fada. Allah kalla ka fitar da mu. Don haka gaskiya ita ce mafita. Tambayar da sauƙin amsawa in dai akwai gaskiya. Wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kuma yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. A saka ma kowace rai da abunda ta aikata, wa hum la yuzlamun. Alheri ko sharri ne, ba wanda za a zalunce shi. Allah bai zalunta ko misalin kwaye zarra. In ka zo da alheri, fa mai ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa mai ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Saboda haka ba za a yi zalunci ba, kowa zai ga sakamakon shi. In alheri ne a nunnunka maka, amma in sharri ne ɗaya a saka ma da ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya azurta mu daga zurin alheri, ya kare mu daga zurin sharri. Lokaci yayi ko? Barakallahu fikum. Insha Allah za mu kwana nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.